Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yau Juma'a 11 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan Jun miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron karatu a wannan zawiya ta mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam, wanda ke nan Kabala Road, Sabon Garin Kaduna. Za mu miƙa magana wajen Sheikh Nazifi Ahmad Hafizi domin ya buɗe mana zaman da addu'a. Akan kullu, bismillah.
فاتحة صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Yan uwa, yau karatun da Shehu zai mana karatu ne a cikin abin da ya shafi fadailu ahlin nubuwa, ma'ana zai mana magana akan falalar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillah, wannan zawiya ta mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ta da baki waɗanda suka zo a wannan rana. Daga cikinsu ala rasim akwai Maulana Sheikh Sharif Abdul Aziz dan Maulana Sharif a Gamban Yako, muna musu lale marhabun. Sannan akwai Saidi Malam Ibrahim Kano, akwai Saidi Alhaji Mamman, akwai Saidi Malam Hamisu daga Kano, akwai Sharif Abul Abbas shi ma daga Kano, akwai Saidi Malam Ridwan Kima daga Kano, akwai Saidi Malam Ashir shi ma daga Kano, akwai Saidi Dr. Hafiz Abdallah ambassador shi ma daga Kano, akwai Alhaji Hassan Sheikh Muhammad Bello Hayin Banki, Allah ya ƙara musu yarda, akwai Alhaji Abdullahi Bala, akwai Malam Abdulsalam Muhammad, akwai Malam Habib Zaria Ambato, akwai kuma babanmu Sheikh Nazifi Ahmad Hafizi, na'ibin Maulana Sheikh Abdulkarim Hashim daga nan masallacin Tudun Wada, akwai Saidi Malam Aminu Ridwan daga nan masallacin Ɗan Tata da ke Runabout nan Kaduna, da sauran dai baki wanda suka halarci wannan mazauni namu mai albarka. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah madi shi lafiya. Za mu yi magana wajen Maulana domin mu saurara. Karam kullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي طهر أهل بيت نبينا من كل رجس وآتاهم من لدنه فضلا كبيرا وجعلهم كسفينة نوح من ركبها فقد نجا ومن تركها فقد غرق. ورفع الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. القائل: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الرحمة وعلى آله الأشراف السادة وأصحابه الأئمة القادة حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. ‘Yan uwa, mu sani cewa yana daga cikin abubuwa mafi mahimmanci a cikin al'amuran addini, kuma mafi girma a cikin aƙa'idu na musulunci, Wato bawa ya ƙudurci a zuciyarsa cewa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fi mala'iku, ya fi manzanni, ya fi annabawa, ya fi dukkan halittu baki ɗaya. Wannan ya fi sallah mahimmanci. Dole ne ka ƙudurce wannan a zuciyarka, annabi ya fi mala'iku, ya fi manzanni, ya fi annabawa. Kuma iyayensa ka ƙudurce sun fi dukkan iyaye. Sannan ‘ya'yansa ka ƙudurce cewa sun fi dukkan ‘ya'ya. To wai ta yaya ma hakan ba za ta yiwu ba alhali sun haɗa jini da shi? Wani na ɗauka cewa duk mai daraja saboda wani dalili ne na ƙauna ko soyayya ko wani hidima ya sanya mai darajan ya zama mai daraja. To ina ga waɗanda iyayensa ne ko kuma 'ya'yansa ne, su jininsa ne. Don haka nasabarsa ta haɗu da nasabarsu, shi daga su ne, su kuma daga shi ne. In baka gane karatun ba, tambayi mala'ika Jibrilu cewa yi qallabtu masharik al-ardi wa magaribaha falam ajid rajulan afdala min Muhammad. Na karaɗe gabashin duniya da yammacinta kakaf, amma wallahi ban ga wani namiji a duniya irin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma Jibrilu an san ba annabin da bai gani ba. Don haka ya ce qallabtu masharik al-ardi wa magaribaha falam ajid rajulan abdala min Muhammad wa lam ara bani abin abdala min bani Hashim. Bayan na duba ban ga irinsa ba, sannan na duba gidan kowa ban ga wani dangi irin nashi ba. Babu ƙarya, babu kokwanto cewa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi sallah zama farilla. Kuma akan kowane muwahhidi wanda ke yi imani da Allah, har ma yana cewa la imana liman la mahabbata lahu, babu imani ga wanda aka duba zuciyarsa babu ƙaunanmu. Don haka imani yana ƙaruwa gwargwadon soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana raguwa gwargwadon wato ƙiyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk mutumin da yake da'awar imani ko kuma yake da'awar soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to ya kamata ya sani cewa dole ne ya so iyayensa, dole ne ya so 'ya'yansa. Yana daga alamar soyayyarsa ƙaunar waɗanda suka sadu da shi ta hanyar haihuwa ko kuma ta hanyar wato zumunci, ko dai sun haife shi ko kuma ya haife su. Iyayensa dai farko za ka ji da kansa yana cewa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifa. Me yasa yake faɗin wannan? Wai ya nuna maka cewa masu tsarki ne. Ni ta hanyar aure na fito, ban fito ta hanyar zina ba. To wani kuma a gefe zai ce eh mun ji ba ta hanyar zina ba, amma maguzawa. A shin wai mazinaciya ba ta fi ba magujiya ba? To kaga ya faɗi cewa ni ban fito ta hanyar zina ba, to me ka maguzanci kuma? Akwai ma inda yake cewa ma waladat ni bagiyun qat, karuwa ba ta taɓa haihuwa ta ba. Shi kuma mai magana sai ce amma ba magujiya ta yi. Kaga ba tsoron Allah a nan wurin kwata-kwata, ba kunya ma, ba kunya. Sannan da kansa yana ce ahbatani Allahu ila al-ardi fi sulbi Adam waja'alani fi safinati fi sulbi Nuh wa qazaba bi fi an-nar fi sulbi Ibrahim.
Summa lam yazalillahu yanquluni ko yunqiluni min al-aslabil karima ila al-arham at-tahira musaffan muhazzaban la tatasha'abu shu'batani illa kuntu fi khairihima. To duk me ya kawo yake faɗin waɗannan maganganu? Wai ka gane shi fa asalinsa mai kyau. Don haka iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ci zamaninsu kuma sun tafi, amma labaransu bai tafi ba, kuma ba zai tafi ba har abada. Duk mutumin da ya da'awar soyayyarsu, to bai kamata wani musulmi ya zarge shi ba. In dai har baka nemo ayoyi da hadisai wanda zaka ba su kariya ba, to kar ka nemo ayoyi ko hadisai don ka tozarta su, ka kiyaye kanka. Idan baka da ilimi ko baka da imani ko baka da soyayya, sai kaga wani yana ƙaunarsu, to ka bar shi da Allah. Amma ka kai magana, ka bar shi da Allah kawai. Amma kar ka ce ai kaza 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 kaza. Amma ‘ya'yansa kuwa su ne albarkar wannan al'umma. ‘Ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne albarkar wannan al'umma. Ga ɗaya daga cikinsu a zaune, ko kuma in ce ga sunan ma da yawa a zaune. Babu makawa a kowane zamani a samu ‘ya'ya da jikoki na ma'aiki alaihi salatu wasalam waɗanda za su riƙa ɗauke bala'i daga wannan al'umma. Ba makawa, ba makawa. Duk zamani akwai su, suna nan suke tunkuɗe bala'i daga barin wannan al'umma, domin cewa su aminci ne a ƙasa kamar yadda taurari suke aminci a sama. Wanda ya zamani da su, ya yi da'awar ƙaunarsu, sannan ya cuce su da alƙalami ko da harshe ko da ilimi ko da mulki ko da kuɗi ko da ƙarfi, ko kuma ya yi nuni zuwa gare su da wata tawaya ko wani aibi da ido ko da yatsa, to ɗayan huɗu ne: ko dai ya zamanto kafiri ne, ko kuma ya zamanto shi munafiki ne, ko kuma ya zamanto mahaukaci ne, ko kuma ya zamanto wanda aka mai salbu. Banda hudun nan ba wanda zai taba gidan manzo Allah ya zauna lafiya. Ko dai kafiri ya sa rigan musulmi, ko munafiki, ko kuma mahaukaci wanda ya rasa hankali, ko kuma wanda aka tuɓe mai imani bai sani ba. Domin Allah subhanahu wataala ya tsarkake su, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah subhanahu wataala ba zai taba azabtar da mu ba matakar iyalan gidan manzo Allah suna nan, domin shi ne su, su ne shi. Har ma a hadisi yana cewa gadiballahu ala man azani fi itrati, fushin Allah ya tabbata a bisa wanda i cuce ni a cikin iyalan gidana. Wani zai ce ni ban cuci manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka cuce su, annabi ce shi ka cuta. Sannan yana cewa ahlu baiti amanun li ummati, iyalan gidana aminci ne ga al'ummata. Sannan yana cewa fa iza zahaba ahlu baiti ata ummati ma yu'adun. Idan iyalan gidana suka kau a bayan ƙasa aka wayi gari babu su, to abin nan fa da aka yi wa al'umma alkawari na narko na azaba zai zo da gaggawa. Saboda haka duk sanda ka ji an ce ahlul baiti ko sharifi, to ka kwantar da hankalinka, bala'i ba zai zo ba. Amma duk ran da aka neme su babu su, to ranar kowa ya shiga uku, sai kowa ya san inda dare ya masa. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su kuma ya yarda da su. Kar ka taɓa yadda a tuzarta su kana zaune a wurin. A al'imamu Ahmad da Ɗabarani da Hakim sun rawaito hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, wace aya ce ne Malam Mubarak? Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Shura aya ta 23, ya ce, ya Rasulallah, ka ce da su al'ummarka, ni ba na tambayar kula da akan isar da aiki zuwa gare ku na shiryar da ku da nai da tsarkake ku da gyara rayuwarku, sai dai ƙauna a cikin zumunci na, wato iyalan gidana, illa an tuwaddu ahla qarabati. Wannan shine kawai. Wai shi Ibrahim, Allah ƙara mar yadda, yake cewa ba za ku iya biya na ba a cikin aikin da ne muku. In ku kuna so ku biya ni, to ku bi Annabi sau da ƙafa. Duk wanda yake so ya biya shi Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, to ya zama yana bin ma'aiki alaihi salatu wassalam sau da ƙafa. Sabilu salamin fiktifa isradihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan abin da ne muku ba na buƙatar sakamako ko lada. Babban buƙata shine abin da nake so ku so iyalan gidana. In kun yi wannan kun biya ni. Sai aka ce, ya Rasulullahi, man qarabatuka, man qarabatuka haula allazina wajabat alaina mawaddatuhum? Ya Rasulullahi, ga ya mana su wane ne waɗannan dangin naka, su wane ne makusantanka, su wane ne iyalan gidanka waɗanda aka wajabta mana ƙaunarsu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aliyun wa Fadimatu wa ibnahuma. Kaji ko? Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, sai da Fatima alaiha salam da 'ya'yansu guda biyu, al-Imamul Hasan da kuma al-Imamul Husain. To kaga anan zaka gane cewa duk bayanin da ake akan su ake, duk bayanin da ake yi a kansu ake yi. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fazhib anhum rijsa wa tahhirhum tadhira. Allah, waɗannan su ne iyalan gidana. Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, ka tafiyar da duk wata dauɗa, duk wani zunubi, duk wani aibi daga barinsu, kuma ka tsarkake su tsarkakewa. Sai da Ummu Salama ta tace lokacin da suka shiga cikin wannan bargo Annabi ya lulluɓe su da shi, ni ma na zo, domin a ɗakinta ne. Ta ce na zo farafa'atul kisa'a li'adkhula ma'ahum, sai na ɗaga bargon suna ciki dan nima in shiga tare da su. Fajazabahu min yadi, sai Annabi ya fuske bargon a hannuna. Suna ciki, sai ta ɗaga, manzo Allah yana ciki sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali yana ciki karramallahu wajahu, sai da Fatima na ciki alaihi salam, Imam al-Hasan yana ciki alaihi salam, Imam al-Husain yana ciki alaihi salam. Sai da Ummu Salma tace sai na ɗaga bargon zan shiga, sai Annabi ji a bargon a hannuna. Fa qultu wa ana ma'akum ya Rasulullah. Sai na ce, ya Rasulullah, muna tare, ina tare da ku, ni ma ai ina tare da ku ya Rasulullah. Ta ce sai manzo Allah ce, innaki min azwajin nabiyyi ala khairi, ki gode wa Allah, wata bata samu ma irin matsayinki ba, ke kina daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kin samu dukkan alkhairi. Al-Imam Ahmad da Dabarani Sun rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mar yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: unzilat hadhihi al-ayatu fi khamsatin. Wannan aya da aka karanta, inna ma yuridu Allah, ta sauka ne a cikin mutum biyar. Sai ya ce fiya wa fi aliyin wa hasanin wa husainin wa fadimata. Kaga ashe duk wani bayani da wani malami zai yi ya ce da wani da wani da wance da wance da wance da wance, duk zance ya kare. Annabi ya fassara kayan shi. Dama ba shi aka saukarwa ba. To ga shi ya ce wannan aya ta sauka ne a kaina da Ali da Fadima da Hassan da Hussein. Don haka yan uwa, mai ƙoƙari soyayyar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a zuciyarmu. Na'am, wannan littafin da aka bayar sai a duba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ومن أحسن الحسن.
Wato an sani, an san akwai abu mai kyau ko?
نعم.
To akwai abin da ya fi kyau kyau. Za a ce wannan yana da kyau, amma wannan ya fi shi. To shine ce bari in gaya muku a cikin dukkan abubuwa masu kyau abin da ya fi komai kyau zan gaya muku yanzu.
تذكر فضائل أهل البيت مع سيرة الحسن.
Duk cikin abubuwa masu kyau babu kamar ambatan falala da darajojin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffanta su da ɗabi'u masu kyau.
صلى نعم. إن فضائل ومناقب آل البيت عظيمة.
Ku sani cewa falala da darajoji na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakika suna da girma ƙwarai.
مقترنة بصلب الإسلام وأساسه.
Falalar ahlul baiti da darajojinsu an gwama su ne da mahaifar musulunci.
نعم.
Sanda za a haifi musulunci, lokacin aka haifi girmansu, saboda haka tare suke.
نعم.
Idan ba ƙaunar ahlul baiti ba musulunci.
لا إله إلا الله.
Duk mutumin da aka rasa ahlul baiti a cikin mahaifar musuluncinsa, to ya sani musuluncin ma babu, an yi barinsu baki ɗaya.
سبحان الله. فعلى قدر التعظيم
Don haka a bisa gwargwadon girmamawa
يظهر حسن الإيمان.
Kyan imaninka zai bayyana. Gwargwadon yadda kake girmama ahlul baiti, to gwargwadon yadda imaninka zai bayyana.
وقوته في قلب الإنسان، وقوته في قلب الإنسان.
ƙarfinsa. Saboda haka gwargwadon ƙaunarka da ahlul baiti, gwargwadon yadda imaninka zai bayyana, kyansa zai bayyana da kuma ƙarfinsa a cikin zuciyar mutum.
كيف لا؟
Wai ta yaya ma haka ba zai yiwu ba?
وهم بيت النبوة.
Su ne fa wato 'ya'yan gidan annabta.
والرسالة.
Da manzanci.
والقدوة.
Da jagoranci.
خصهم الله بالذكر في غير ما آية في المودة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da ambato ba a aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, bar dai ayoyi da dama.
الله أكبر.
Ya ambace su da cewa a su su.
وعدم الإيذاء والطهارة.
Kuma ya hana a cuce su. Wadda harati, ya ambace su da tsarki.
وغير ذلك مما لا يخفى.
Akwai ayar da ya magana akan aso su, akwai ayar da ya magana akan kar a cuce su, akwai ayar da ya magana cewa su tsarkaka ne.
الله أكبر. فعلى هذا يجب على من عرف مناقب هذا البيت
To a bisa wannan ya zama wajibi alaman arafa, a bisa wanda isan manaƙiba hazal baitin nabawi, darajoji da martabobin ma'abota wannan gida na annabta da kuma falalas,
وفضائله أن يعظم قدرهم.
Wato duk mutumin da ya san wannan, to wajibinsa ne girmama matsayinsu.
قدر تعظيم سيد هذا البيت.
Gwargwadon yadda yake girmama ma'abocin wannan gida, shine shugaban halitta.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
فهو منهم.
Domin shi daga cikinsu yake.
وهم منه.
Su kuma daga cikinsa suke.
صلى الله عليه وسلم.
Tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi.
فقد قال القاضي عياض
Hakika Alƙadi Iyad ya faɗa a cikin littafinsa Ashifa
في الشفاء عقب ذكره للأثر.
Bayan ya wato ƙarshen ambatan hadisan da ya kawo.
نعم، معرفة آل محمد.
Sai ya ce ku sani Sanin iyalan gidan Annabi Muhammadu
براءة من النار.
sallallahu alaihi wasallam, sanin su kawai ya isa ya kuɓutar da kai daga shiga wuta.
الله أكبر.
Sanin su kawai, ka san su kawai ya isa ka kuɓutar daga shiga wuta.
الله أكبر. قال قال معرفتهم هي معرفة مكانهم من النبي صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah. Yace sanin su ba wai ka san su A na san sharuwa na makwabcinmu ne, Sharu Abdulaziz, na san shi mana, dan Sharu Gamban Yako ne. Ba wannan ake nufi ba.
الله أكبر.
An gane ko? Ba wannan ake nufi ba. Abinda ake nufi shine ma'arifatu makanihim.
من النبي صلى الله عليه وسلم.
Ka san shi to ka san matsayin shi.
سبحان الله.
Matsayin kuma bayan matsayin ilimin shi ko dukiyar shi ko alaƙar shi da 'yan siyasa ko gwamnati ko wani abu, a'a, sanin matsayin shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan ake magana.
صلى الله وإذا عرفهم بذلك
Idan har bawa Allah ya masa muwafaka ya san su a irin wannan sanin,
عرف وجوب حقهم
to daga nan ne zai zama ya san wajibin haƙƙinsu da kuma alfarmarsu Dalilin haka.
وحرمتهم بسببه. وأخرج الترمذي
Al-Imamu Tirmizi ya fidda hadisi da Hakim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce:
والحاكم عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه.
Ya ku jama'a, ku so Allah. Ya ku jama'a, hibbullah, ya ku jama'a, ku so Allah. Dan me za ku so shi? In ma ba za ku so shi a matsayin shi na mahaliccinku ba, to ku so shi dan abin da yake baku na abinci.
لما يغذوكم به الله أكبر.
Ba shi ke ci da ku ba?
الله.
To ku so shi ko dan wannan ma ku so shi.
الله أكبر. وأحبوني لحب الله تعالى.
Sannan ni ma ku so ni. In ma ba za ku so ni saboda abin da ne muku ba, ku so ni dan Allah yana sona.
الله أكبر. وأحبوا أهل بيتي لحبي.
Ku so iyalan gidana. Idan ba za ku so su dan iyalan gidana ba ne, ku so su dan ni ina son su.
الله أكبر، الله أكبر. وأخرج البيهقي
Sannan Imamul Baihaqi ya fidda hadisi da Dailami cewa shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya faɗa:
والديلمي أنه صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن عبد
Ba yadda za a yi wani bawa ya zama mumini
حتى أكون أحب إليه
har sai na zamanto ni ne mafi soyuwa zuwa gare shi daga ransa.
من نفسه وتكون عترتي أحب إليه
Sai ya zama iyalan gidana su ya fi so Min itratihi ne, daga iyalan gidansa.
من نفسه. نعم. من
Ka fi so na fiye da ranka, ka fi son iyalan gidana fiye da iyalan gidanka.
نعم. ويكون أهلي أحب إليه من أهله.
Kaga can jikokina ka fi son su akan jikokinka, nan kuma ‘'ya'yana da iyalaina ka fi son su akan ‘'ya'yanka da iyalanka.
نعم.
To shine imani zai tabbata.
نعم. وأخرج الديلمي أنه صلى الله عليه وسلم
Dailami ya fidda hadisi cewa shi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa:
قال: أدبوا أولادكم
Ya ce ku ladabtar da ‘'ya'yayenku
على ثلاث خصال.
a bisa ɗabi'u guda uku.
حب نبيكم
Na farko shine son annabinku.
عليه وسلم، وحب أهل بيته
Na biyu son iyalan gidansa.
وعلى قراءة القرآن.
Sannan na uku shine ku ladabtar da su akan karatun Alkur'ani. To kaga mu a yanzu mafiya kowa so yake dan shi haddace Alkur'ani. San ahlul baiti ya fi su haddace Alkur'ani.
الله أكبر.
Allah mala, ballantana san manzo Allah sallallahu
صلى الله عليه وسلم.
Duk wannan bala'o'in da muke shiga ba rashin tarbiyyar bace.
نعم.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya aure daga cikin ku, sai matar ta samu ciki, sai ta haihu, to ku zo wuri na ku karɓi yadda za ku yi wa 'ya'yan tarbiyya.
صلى الله
Abin da za ku fara yi na farko, da sun fara wayau, ku nuna musu ni, su fifita ni a kanku, ku dasa ƙaunata a zuciyarsu. Da sun gane, sai ku nuna musu gidana, ga iyalaina, iyalan gidana, su so su fiye da danginsu da 'yan uwansu. Idan suka gane wannan, sannan ku kai su makaranta a koya musu karatun Alkur'ani.
الله أكبر.
Al-imanu qabla al-Qur'an. Ai ƙoƙari imani ya zo kamun Qur'ani. Ba burgewa ba ne mutum ya haddace Alkur'ani ko ya iya Larabci yana tafi leƙe, zuciyarsa fanko daga barin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mu dawo, duk wanda Ya samu ƙaruwa na haihuwa, to abin da zai fara yi shine koyar da wannan 'ya'ya nashi soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sannan iyalan gidansa, sannan Alkur'ani.
الله عليه وسلم.
To yanzu ba ma Alkur'anin ba, da zarar yaro ya fara wayo za a kai shi boko. Wallahi kuwa Qur'anin ma an ce kar a fara da shi, da soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa ake so a fara. To yanzu ba ma Alkur'anin, da Turanci za a fara kawai. Shine sai kaga an ba ku shugaba, kana jin sunansa Abubakar ko Umaru ko Usmanu ko Aliyu, amma sai kaga aikinsa ba irin na musulmi ba. Ku kuna ta jin daɗi, ɗan takararku musulmi ne, ya zama gwamno ko ya zama shugaban ƙasa ko wani minista, amma ayyukan da yake yi bai kama da irin ayyuka irin na musulmi ba. To wannan shine matsalar. Allah ya yi mana.
آمين.
Na'am.
وأخرج الحافظ السلفي
Alhafizu Silafi ya fidda hadisi
عن محمد بن عبد الحنيفية
daga Muhammad ibn al-Hanafiya cewa shi ya ce lokacin da ya zo tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala:
أنه قال في تفسير قوله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Sani dai cewa waɗannan da suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, da sannu Ubangiji zai sanya ƙauna a cikin ƙaunarsu a cikin zuciyar mutane.
نعم، لا
A nan ne ya kamata mutane su gane, duk wanda kaga ana ƙaunarsa, in dai jagora ne kamar shi Ibrahim Kaulaha, to kakka taɓa yin tunanin cewa wai shi ya ce a so shi. Kakka taɓa yin wannan. In kai wannan, kai ganganci. A ai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kai yaro ƙarami ka so shi, sai haskensa ya bi ka, sai an bi ka. Ballantana shi Ibrahim, wanda ba a maganan wai ƙananan masoya irin mu, manyan mutane fa. Kullum ina ba da misali da wannan. Za a ga mutum, ba wai magana soyayya annabi ba, shi sharifi ne ma, sharifin kuma Balarabe. Kafin ka san ammawa sun fi yadda da Larabawa. In aka ce kai sharifi ne baki, sai ga wani yana kallon ka, wai ta ina ka zama? To a sharifan ma Larabawa, kuma a cikin Larabawan masu shekaru 70, 80, ka san dai ba za a yi musu wayo ba. Sannan bayan shekaru malamai, bayan ilimi, kuma su ne ma asalin ɗariƙar Tijjaniya. Baban shehun ma daga asalin gidansu ya same ta. Kaga dai falala ta ko'ina. Za su iya ce masa, zo, mu Larabawa ne, ka so mu dan Larabci, sannan mu ahlul baiti ne, ka kawo hadiyar kakanmu, sannan ɗariƙar da kuke karantawa, Muhammad al-Hafiz al-Alawi ya karɓo ta daga Shehu Tijjani, ya ba Mauludu Fal, Mauludu Fal ya ba Abdulkarim Naqil, shi kuma ya ba Umar al-Futi, ya ba Alfa Mayero, shi kuma ya ba Alhaji Abdullahi Yas. Dan haka zo ka girmama mu, ko ba haka ba?
نعم.
Da waɗannan darajojin duka sai su zo gaban shi, sai su sun koyar da kai, ko magana ba sa yi.
سبحان الله.
Ya kamata ka gane waye wannan mutumin da Allah.
سبحان الله.
Idan kana ji da soyayya, to ka san wannan ba sa'an ka ba ne. Akwai wani baitinsa yana cewa wai kadista garakal hadi fu'adi wa qad mahaq siwahu bi qalbi halata saqi wal mahaq, fa kana ma'ashi wanti ashi bi zikrihi, faqulu jaharan inna
برهام قد أشق.
Akwai wani baitin sai yana cewa wai da'ani jamalul Mustafa fa ajabtu bi dam'in kawablin min fu'adin muqattali.
بدمع كوابل سبحان الله.
Don haka idan kana bibiyarsa, ko in zai sifanta annabin, zaka ji sifar ba irin ta mawaka ba ce. Idan kuma zai sifanta ainihin soyayyar, ita ma zaka ji ba irin wadda ka sani ba. Sannan kuma idan zai bayanin kansa, matsayinsa a cikin soyayyar, shi ma zaka ji ba irin yadda ka saba ba. Shi ba kai ne kake nan gefe kana ta maganganun shi, ka sa abin da ke nema cewa ya Rasulullahi, mawaƙanka ba akwai Hassani ba, akwai Ka'abu? Ya ce to sana a tsakiya.
فليتي أرى في
Falaiti ora fi silkihim fa usallisu.
سبحان الله.
Don haka ƙaunar annabi ce ta janyo, amma ba wai shi ya ce a so shi ba. Bai taɓa faɗin cewa ma ki ayana su khallul hazla waqfu Muhammadan.
إلا تروني الدهر جد برائي.
Yana da kyau mutane su gane ba wanda zai so annabi ba a so shi ba.
Balle wannan bijimin. Allah ya ƙara mana ƙaunarsu.
آمين.
To ka gani ko?
أيا ناس خلوا الهزل وقفوا محمدا، وإلا ترون الدهر جد بلائي. محمد خير العالمين، محمد رسول الأمين منذ سنا وسناء. فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي والتنزيل وحي سمائي.
To ka gani da ya zo fassarar wannan aya, Muhammad ibn al-Hanafiya me ya ce?
لا يبقى مؤمن
Ba yadda za a mumini ya wanzu
إلا وفي قلبه ود لعلي وأهل بيته.
sai ka samu ƙaunar Aliyu da iyalan gidansa a cikin zuciyarsa.
الله أكبر.
Domin haka Allah ya tsara.
وأخرج الديلمي أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Dailami ya fidda hadisi cewa shi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce:
من أراد التوسل
duk wanda yake so ya kamun kafa zuwa gare ni
إلي وأن يكون له عندي يد
kuma ya zamanto wato yana da wani matsayi a wurina
أشفع له بها
wanda da wannan ne zan cece shi ranar tashin alkiyama,
يوم القيامة فليصل أهل بيتي.
To ya sadar da zumuncin iyalan gidana.
الله أكبر. ويدخل السرور عليهم.
Kuma ya dinga shigar da farin ciki a cikin zuciyarsu.
الله أكبر. وأخرج ابن عساكر عن علي رضي الله عنه
Ibnu Asakir ya fidda hadisi daga Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صنع إلى أهل بيتي يدا
wato duk mutumin da ya aikata wani taimako zuwa ga iyalan gidana, yadan ɗin nan taimako ne.
نعم.
Yadullahi ma'al jama'a.
الله أكبر.
Taimakon Allah yana tare da jama'a. Saboda haka wanda ya aikata wani taimako ga iyalan gidana, Annabi ya ce zan sakanta masa akan ta ranar alkiyama.
كافأته عليها يوم القيامة. الله عليه وسلم. وأخرج الديلمي عن علي
Dailami ya fidda hadisi daga Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum huɗu
رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربعة أنا لهم شفيع يوم القيامة.
ni da kaina zan cece su ranar alkiyama.
الله أكبر.
Duk wanda yake so ya shiga ciki sai ya saurara da kyau.
نعم.
Mutum huɗu annabi ya ce ni da kaina zan cece shi ranar tashin alkiyama.
صلى الله عليه وسلم. المكرم لذريتي.
Na farko shine mai girmama jikokina, iyalan gidana.
والقاضي لهم حوائجهم.
Na biyu shine mai ƙoƙarin biya wa iyalan gidana bukatunsu.
الله أكبر. والساعي لهم في أمورهم.
Na uku shine mai ɗawainiyar kai kawo a cikin al'amarinsu.
عندما اضطروا إليه.
Wato duk lokacin da suka buƙatu zuwa gare shi, to zai bar duk abin da yake yi ya zo ya biya musu bukatunsu sannan ya tafi.
الله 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 أكبر.
To ni ko zan cece shi.
صلى الله عليه وسلم. والمحب لهم بقلبه ولسانه.
Sai na ƙarshe na huɗu shine wanda yake son iyalan gidana da zuciyarsa da harshensa. Ka gani ko? Ka sa akwai mai son su da harshe, to ana so ka haɗa biyu duka, da zuciyar da harshen duk ta so su. Yawwa.
وأخرج مسلم بسنده
Imamu Muslim ya fitar da hadisi da sanadinsa daga Zaidu dan Arqam Allah ya ƙara mar yadda cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce:
عن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أذكركم الله في أهل بيتي.
Wato ina tunatar da ku Allah a cikin iyalan gidana, kar ku cuce su. Ina tunatar da ku Allah a cikin iyalan gidana, kar ku cuce su.
وأخرج الحاكم عن أنس رضي الله عنه
Hakim ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara mar yadda,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce:
وعدني ربي في أهل بيتي
Ubangiji na ya yi mini alkawari a cikin iyalan gidana
من أقر منهم لله تعالى بالتوحيد
duk wanda ya tabbatar da tauhidi a cikinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala
ولي بالبلاغ ألا يعذبهم.
Sannan kuma ya tabbatar min da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala a kaina na isar, to Allah ba zai azabtar da shi.
الله الله أكبر.
Ba kamar sauran mutane ba.
Yanzu idan kai ba dan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba jikansa ba ne, to ko da ka yadda Allah ɗaya ne, annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, akwai laifukan da idan ka je ka aikata sai an kai kauta an dan gasa ka kaɗan sannan a fito da kai a ce ya haƙuri je ka can.
Subhanallah.
Annabi ya ce amma ni iyalan gidana duk wanda ya shaida Allah ɗaya ne a cikinsu kuma ya shaida cewa ni manzo ne Allah ya aiko ni, ba abin da zai haɗa shi da wuta.
Allahu akbar. Wa akhraj Ibn Majah.
Sannan Ibn Majah ya fitar da hadisi.
عن العباس بن عبد المطلب.
Daga Abbas dan Abdul Muttalib.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara mar yadda.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
والذي نفسي بيده.
Na rantse da wanda raina yake ƙarƙashin ikonsa.
لا يدخل قلب امرئ الإيمان.
Babu yadda za a yi imani ya shiga cikin zuciyar wani mahaluki.
حتى يحبهم لله ولقرابتي.
Har sai ya so iyalan gidana dan Allah kuma dan alaƙarsu da ni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai Malam Saminu, ka rera mana kasida mana.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
آل النبي زريعتي وهم إليه وسيلتي. الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
آل النبي زريعتي وهم إليه وسيلتي.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله أرجو بهم أوتا غدا بيد اليمين صحيفتي. الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله أرجو بهم أوتا غدا بيد اليمين صحيفتي. الله
لا إله إلا الله محمد رسول
Masha Allah.
آل بيت رسول الله حبكم فرد من الله في القرآن أنزله.
الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
الله. يا آل بيت رسول الله حبكم فرد من الله في القرآن أنزله.
الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
الله. يا آل بيت
رسول الله حبكم.
يا آل بيت
رسول الله حبكم.
فرد من الله
في القرآن أنزله.
يكفيكم
من عظيم الجاه أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
عليكم من
عظيم الجاه أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.
يا حبذا
روضة في الخلد.
Masha Allah, jazakumullahu khair. Na'am. Na'am.
وأخرج البخاري
Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi
عن أبي بكر الصديق
daga Sayyidina Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce:
قال: ارقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته.
Ku nemi shugaba, in ji Sayyidina Abubakar Siddiq. Ku dinga neman shugaba, kar ku ce baya nan, kar ku ce ya rasu, kar ku ce ya mutu, kar ku ce kaza, kar ku ce kaza. Ku neme shi kawai a cikin iyalan gidan shi.
الله أكبر.
Shikenan, ku neme shi a cikin iyalan gidan shi.
الله أكبر. أخرج الطبراني
Imam Dabarani ya fidda hadisi da Hakim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, ya ce: Manzo Allah sallallahu alaihi
والحاكم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني عبد المطلب،
ya ku ‘ya'yan Abdulmuttalib,
إني سألت الله فيكم ثلاثا.
Ku sani cewa ni na roƙi Allah a cikin ku ku samu abubuwa guda uku.
نعم، أن يثبت قلوبكم.
Na roƙi Allah ya tabbatar da zuciyoyinku.
وأن يعلم جاهلكم.
Na roƙi Allah ya sanar da wanda bai sani ba a cikinku.
ويهدي ضالكم.
Na roƙi Allah ya shiryar da wanda ya kauce daga cikinku.
وسألته أن يجعلكم جوداء
Na roƙi Allah ya sa ku zamanto masu kyauta, jarumai, masu tausayi.
نجداء رحماء. فلو أن رجلا
Da a ce za a samu wani mutum
صفن بين الركن والمقام
ya zo ya tsaya tsakanin Rukunul Yamani da kuma Makamu Ibrahim, ya zo ya tsaya a wurin,
فصلى وصام. نعم، فصلى وصام.
Ya sallah alhali kuma yana ɗauke da azumi a bakin shi.
ثم مات وهو مبغض لأهل بيتي Muhammadin.
Sannan ya mutu, amma kuma yana ƙin iyalan gidana,
صلى الله عليه وسلم دخل النار.
Wallahi sai ya shiga wuta.
سبحان الله.
Ba abin da ya damu Allah ya je ya tsaya Makamu Ibrahim, wani Rukunul Yamani, ya je ma ya sumbanci Hajar al-Aswad mana. Ba abin da ya damu Allah da wani.
سبحان الله.
Allah malam.
Subhanallah.
A ba malam.
سبحان صلى الله عليه وسلم.
So iyalan gidan manzo Allah. So su da kyau. To.
وأخرج الطبراني والبيهقي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وهو يخطب على المنبر:
Tabarani ya fidda hadisi da Baihaqi cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa yana huduba akan saman mimbari.
ما بال أقوام يؤذونني في نسبي وذوي رحمي.
Ranar Juma'a ana cikin masallaci, annabi yana saman mimbari, kawai sai aka je yana cewa wai shin me isa mu waɗansu jama'a ne suke cutata?
الله أكبر.
Wai menene isa mu waɗansu jama'a ne ba sa jin kunyar Allah da manzansa har ta kai suna cutata a cikin nasabata,
أستغفر الله.
suna cutata a cikin ma'abota zumunci na?
ألا ومن آذى نسبي ومن آذى نسبي
Ala, ku ji ku sani, wanda duk i cuci dangane na da ma'abota zumunci na, to ya sani ni fa ya cuta.
وذوي رحمي فقد آذاني. ومن آذاني
Kaga anan wani zai ce ayya za a cuci annabi?
سبحان الله.
Ko sai ya ce wanda ya cuci ɗana, jikana ko iyalaina, to ni ya cuta.
الله أكبر. سبحان الله. ومن آذاني فقد آذى الله تعالى.
Wanda ko duk i cuce ni, hakika Allah subhanahu wataala ya cuta.
سبحان الله. وأخرج الديلمي أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Dailami ya fidda hadisi cewa shi sallallahu alaihi wa alihi sallama kala ya ce: wanda duk ike son Allah, to zaka ga yana son Alkur'ani.
من أحب الله أحب القرآن. ومن أحب القرآن
Wanda duk kaga yana son Alkur'ani, zaka ga yana sona.
أحبني. ومن أحبني أحب أصحابي وقرابتي.
Wanda duk kaga yana sona, zaka ga yana son sahabbaina da iyalan gidana.
الله أكبر. وأخرج ابن النجار في تاريخه
Ibn Najjar ya fidda hadisi a cikin tarihinsa
بسنده عن الحسن بن علي رضي الله عنه قال:
da sanadinsa daga Hassan dan Ali, Allah subhanahu wataala ya kara musu yadda,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
لكل شيء أساس.
Kowane abu yana da kafin tubali.
وأساس الإسلام.
Kafin tubalin addinin musulunci.
حب أصحابي وحب أهل بيتي.
San sahabbaina da san iyalan gidana.
الله أكبر.
Wato a nan wurin kullum muna faɗa.
Na'am.
Mu ko 'yan izala ba ma zagi. Kai mu ko kiristoci ma ba ma zagi. Ni fa ɗan izala ko malami ne sai an nuna min shi wallahi nake gani.
Subhanallah.
Ko wannan tafiyar da muka yi aikin hajji muna gida ɗaya, wani ya ce mu wannan wani, na cewa kenan. Wallahi ni ban ma taɓa jin sunan shi ba. Ya ce wai wane ne? Ya ce sai mun bayani akan shi, na ce Allah sarki, ni ban sani da su da sunayensu da abin da suke duk ban san shi ba.
Subhanallah.
In ka ga na ji wani abu ko wani ne ya zo ya gaya ni ya ce an fai kaza, ni ba na leƙa wannan midiyan nan, ba na sanin me ake yi. In dai mutum ne za a san shi a midiya sai dai ka bani labari, amma ba ni in san shi ba.
Na'am.
Don ba abin da ya haɗa ni da wannan. In dai ba a masallaci zan san ka ba, to in san ka a zawiya.
Allahu akbar.
Amma ba zan san ka a midiya ba, abin da ya haɗa ni da kai a midiya. To yan izala kenan waɗanda mun san irin maganganun da suke faɗi ba ma maganar su, ballantana ɗan shi'a da muke yin aiki iri ɗaya na ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau a sani kada wani abu ya faru a dinga kaiwa martaba Shehu Tijjani farmaki, kada a yi wannan. Yana da kyau ya zama akwai alkunya da mutuntawa tsakaninmu.
Subhanallah.
Maganganun duk da ake ba layin masu maganan ba ne, wallahi ba layinsu ba ne. Martaban Mahadi wa ya santa? Imam Mahadi wa ya isa ya san shi? Sunansa kawai aka sani. Haka martaban Shehu Tijani sunansa kawai aka sani. Maqamuhu la yadrihi illa Muhammad.
Muhammad. Subhanallah.
Lahu fi muhammadiyatin khairu waqafati. To ina za a dinga shiga wannan musu su kawai, illa duk abin da aka ji yanzu da Imam Mahdi zai bayyana ya ce kaza, manzo Allah ce da ni kaza, ya kamata duk mai masa da'a. Ko da ya bayyana bai fito fili ya yi magana da mu ba, balle mu ji, ballantana mu gasgata, amma mun san zai zo. Amma Shehu Tijani ya zo kuma ya ce akhbarani sayyidul wujudi bi anni ana al-qutb al-maktum minhu ilayya mushafahatan qala li sayyidul wujudi ana sayyidul awliya'i. Yana cewa ruhi wa ruhihi ka hatani, ana sayyidul awliya'i kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya'i.
La yashrabu
La yashrabu waliyyun wa la yasqa illa min bahrina min nash'atil awalim.
Lan nafki fi suri.
Me ya rage? Kamar yadda ake faɗi cewa shi'a mazhaba ce, gaskiya ne, babu laifi dan kana ɗariƙar Tijaniya kana shi'a, amma akwai waɗansu sharuɗa da dokoki. Idan ka gita su ka fita a ɗariƙar.
Yes.
Daga ciki akwai zagin sahabban manzo Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai zagin iyalan gidan shi. Idan ka kuskura kai wannan, ka fita a ɗariƙar Tijaniya. Shehu Tijani yana girmama su, kuma babu batijani ƙwaya ɗaya da yake girmama Yazidu. Bari ma dai tsine mar muke, ko jiya da daddare ba mu tsine mai ba?
Na'am.
Mun tsine mai ko?
Na'am.
Har da abokansa
Na'am.
da masu goyon bayansu, kullum cikin tsine musu muke. Kuma a sani, kar wani ya kuskure ya keɓe kai ya ce akwai shehuwa ne kudubi ne a cikin Tijjaniya amma shi a yake yi a ɓoye. Idan sufanci ya ratsa mutum baya yin munafunci. Mutane suna wasa da sufanci, da yake karanta sufanci ake a littafi yanzu, ba a yin riyaza irin yadda ake yi a da. Za a ga a da kafin mutum ya fara yin wani motsi a ɗariƙa ya shekara 20, 30 yana azumi, ya yi miliyoyin salati, ya yi zikirori har ya manta sunansa. Duk mutumin da ka sani a cikin ɗariƙa In yana yin wani abu, to zai gaya wa waɗanda suke kusa da shi. Yanzu misali, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, idan yana yin wani abu daban, misali, na gaya muku mu ba ma kushe Shi'a domin ƙaunar iyalan gidan Annabi ne, mu kuma a kanta muke. Amma faɗin cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ƙi bayyanar da Shi'a ne saboda yanayin zamanin da sarakuna, wannan ha'inci ne, wannan ƙarya ne. Kai ma baka ji tsoron sarakunan garinku ba sai shi?
Subhanallah.
Shugaban waliyai ne ba.
Subhanallah.
Ya ji tsoron sarakuna?
Subhanallah.
Haba da Allah.
Subhanallah.
Wannan wasa kenan.
Subhanallah.
Ka bari, Shehu Tijjani baya zagin 'yan Shi'a kuma yana kaddara dukkan Ahlul Baiti. Kar ku manta fa, ranar da aka gaya mai in an ganka ranar Juma'a ko Litinin za a shiga aljanna, ba Ahlul Baiti ba ne suka zo suka kewaye gidan shi? Da ya fito suka tashi da murna, ya ce lafiya? Suka ce mun ganka, mun ganka. Ya ce ai ban da ku.
Allahu akbar.
Ya ce mai gani na zai kara muku.
Allah.
Kuna 'ya'yan Annabi. Duka wannan bai isa ba. Kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana shi a bai gaya Ali Harazimi ba, bai gaya Muhammad al-Ghali ba, bai gaya Maulana Muhammad bin Abin Nasar al-Alawi ba, bai gaya Abbas bin al-Gazi ba. Ina Ali Tamasini? Ina Damrawi, wanda hatta zaman Abi Samgun da Damrawi aka yi?
Subhanallah.
Damrawi shekararsa 33, shine dan aiken Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shine muka faɗi martabarsa kwanakin baya. Wani ɗan Izala ya ɗauka yana maganganu abun kunya, wai sai ga 'yan Tijjaniya za su shiga.
Subhanallah.
Na ce Allah sarki, lallai shehunan Tijjaniya sun rasu.
Allahu akbar.
Tun da na ga haka na ce oh lallai, wai Damrawi ne yau za a faɗi falalarsa don wani munkiri ya shiga. Wani ma bai taɓa jin Damrawin ba nake ji sai rana. Zan sake faɗa.
Subhanallah. Yes.
So 23 ke ganin Annabi kullum, so 23. Wai shin ganin annabin martaba nawa ne? Ba martaba uku ba ce? Akwai ahlul dalil wal burhan, akwai ahlul shuhud wal iyan, akwai ahlul rusuki wat tamkin. Wannan farkon martaba za ga Shehu Ibrahim ya kasa ta uku a diwani. Farko, ukhayyiluhu fi khadiri.
أخيل وكأنما أراه.
Daga nan ne ukhayyiluhu fi khadiri wa ka'annama arahu iyanan wa huwa minni ya qarbu. Da an wuce wannan martabar, sai aka yi martabar ra'aitu Rasulallahi
رأيت رسول جهرا ويقظة
jaharan wa yaqzatan bi barisa hal zakal mahallu mahalluhu.
بباريس هل
Martaba ta biyu ce. Martaba ta uku ita ce ra'aitu Rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba an dara barran wala bahra.
وما غاب عن وما غاب.
Martaba ta huɗu, wannan ba ta ba magana. Ita ce kada hababtuwa ta rane kuntu.
كنته وربي لم يخلق مكانا ولا وقتا.
Wai kun san abin da yasa ake datsan maganganu, ana yanke can a yanke can a jona? Kun san dalili? Dan mu daina. Ni ba na daina abu in na fara. Wallahi ba yan Izala ba ko yan dariƙa, dukkan za su shiga irin wannan, ba abin da ya dama.
Yes.
Me ya haɗa da su? Ka taba gani na gidan wani? In ka ga na je wurin wani maulidi na ko wani abu. So in za ka yi rigima, ko za ka yi rigima ne da wanda bai san ka ba, kai ka san shi. Kuma in ta ma addu'a kar Allah ya sa ka faɗo gabana wata ran. Kai ta rigimar ka a gefe kurum. Amma wallahi ba zan gushe ba ina faɗin darajojin manzo Allah da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim har raina ya fita a jiki.
Yes.
Zan ba ku misali. Kun san abin da yasa ake haka? Dan a daina. In aka daina ko tarihinsu zai ɓace, sai a waye gari masoyinsu ma bai san su ba. Yanzu bari in ba ku misali, Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu, ba a ƙasan mu yake ba, ba shi ya zo ya tajdidi ba nan? An waye gari kwanan nan ake zagin shi.
لا إله.
Musulmi zai zauna ya zagi Shehu Usman Dan Fodiyo akan abin da Fulani suke, wai Shehu Usman ne ya kawo.
إنا لله.
Dan Allah, wanda ya san tarihin Shehu Usman zai faɗi wannan? To an daina faɗa. Har ta kai ya je ya yi bokon shi, bai ma san waye Shehu Usmanin ba.
Yanzu da yawa mutane suna Tijaniya amma ba su san Shehu Tijani ba. Yanzu kwanaki can ba tarihinsa muke yi ba cewa manzo Allah ya gayyace shi Arfa, za a naɗa shi khatimul auliya'i, ya ce ka gayyaci mutum da ya gayyaci sai dai Ali Harazim, suka yi taku uku har Tijjaniya suka shiga magana. Ina jin wani ma wai mun duba Buguyatul Mustafid, na ce Allah sarki, shi jiya ya duba Buguyatul Mustafidi. Buguyatul Mustafidin nan Allah ya kiyaye.
Yes.
Dan haka akwai abubuwa, wai shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu wai yayi magana sai wani ce mun duba Jawahirul Ma'ani ba mu gani ba, ce na fi Jawahirul Ma'ani kusa da Shehu Tijani.
Yes.
Ka sa a zuciyarka Shehu Tijani ya dawo, kamun ya kira ka bai kira mu ba.
Yes.
Yau kanka adalci man, kai zauna kai tunani. Wai me taku uku? Dan an yi taku uku daga Fas zuwa Hijaz zuwa Arfa, taku uku fa aka ce. Ƙadamul Islam, ƙadamul iman, ƙadamul ihsan. Amma ba a san karatun. Shehu Usman Dan Fodiyon nan da ake magana, wai shin ba shi bane yake faɗi ya kai shekara, lokacin da ya kai shekara 40 duka ƙasusuwan jikinsa sai da ya ga abin da Allah ya rubuta a jiki? Wai ba shi bane wanda yake faɗi yana zaune a Sokoto amma duk abin da yake so ya ɗauka a faɗin duniya ba sai ya tashi akan kujerar shi ba, zai sa hannu ya ɗauka. Wai yanzu sai shugaban waliyai ne dan wani kuma ya ce a wallahi mun yadda amma a daina faɗa. Wanda bai imani da abu ba shi ke kokwanto. Ni wallahi kaga wannan maganganun duka ina faɗi hankali na saboda imanin da na yi a kai. Kar ka taɓa ɗauka imani ne ƙarami. Wai yanzu ba ga abubuwa nan da tura suka kakkawo ba. Da in za a tafi Makka in ya rage kaman wata 7 ne fa ake tafiya. Wata 7 za a hau Arfa ake tafiya ko wata 6. Amma yanzu an kawo jirgi awa nawa ne? To waye jirgin? Yanzu wani ya yi jirgi ya ɗebe ku ba ma kai mutum ɗaya ba duk kun tafi, sai aka ce ma ga wani ya ba Allah da manzansa, Allah ya ba shi abu kaza. Yanzu Sayyidina Umaru da aka tura Sariya yaƙi, Sayyidina Umaru ya taka ya je wurin, yana kan mimbari ke hango yaƙi, yana aljabal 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 ya Sariya, koma ka haɗa jikinka da dutse Sariya, koma da rundunarka jikin dutse, kuma yana kan mimbari. A ina ya hango?
Subhanallah.
Ba su da magada?
Yes.
Wai me yasa ake rudewa? Abin da ya janyo ba a yin zikiri yanzu. Wallahi ba a yi. Salatin nan ma ba a yi. Wazifa a jam'i kullum ba a yi. Lazimi a kan lokaci kullum ba a yi. Jawahirul ma'anin ba a karantawa, rimahu ba a karantawa, Bughyatul Mustafidin ba a karantawa.
Na'am.
In kaga an ɗauko su to wani dalili ne ya faru, za a ba da hujja. Sai a ɗauko su. Ka ɗauko su ka karanta liwaji Allah, ka san me Shehu Tijani ya ce ma. Shi yasa da yawa za a faɗi magana sai wani ya ce, kuma akwai maganganun da ba a ciki ke ba. Da murawin nan duk wani wanda ya yi zurfi a ɗarika ya san cewa lallai wannan kissar da ake kawa haka yake. Kuma yanzu a ce ma mutum ɗan shekara 33 yana ganin annabi, kana da himma, ai za ka yi ƙoƙari kai ma ka gan shi. Na ruwanmu da wanda bai yadda ba. Don haka kar ka taɓa damuwa da wai abubuwan nan da ake yanzu. Ga shi Usman Dan Fodiyo ana nema a ɓata masa suna don an shafe tarihin shi, har an aikata wani abu ana so a ce shi ne. Yanzu ko Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wannan abubuwan nan da yara suke ba nema ake ce ake a ce faila ba. Me ya haɗa faila da wannan? Me ya haɗa faila da wannan? Don haka duka irin waɗannan abubuwan yana da kyau a sani. Mu 'yan ɗariƙar Tijaniya wallahi mu ba ma zagin, ba ma ƙyaman wani ɗan shi'a in dai ba wani abu ya aikata ba. A jiya a karatunmu mun gaya muku cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta jinya ta wafati, Sai da Fatima alaihi salam ta kwaso 'ya'yanta guda biyu, ta zo da su gaban shi, ta ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka gadar wa 'ya'yan nan naka sirrinka. Jiya ba mu gaya muku ba? Ka gadar wa 'ya'yan nan naka sirrinka. Sai annabi ya ɗago ya kalli Imam Hassan, sai ya ce wannan na gadar masa warrastuhu haibati wa sudadi, wa haza warrastuhu jur'ati wa judi. Wannan na gadar masa kwarjini na da shugabanci na, wannan na gadar masa jarumtakata da baiwata. To in ka kalli wannan da kyau zaka gane sufanci da shi'a. Ɓangaren sufanci manzala ce warrastuhum haibati wa su'udadi. Ɓangaren shi'a ya ce warrastuhum jur'ati wa judi. Ya za a yi rigima a gida ɗaya? Yadda muke kimanta Imamul Hassan haka muke kimanta Imamul Hussein, amma ba mu san wani ba, ba mu san wani ba. Mu zikiri aka ba mu mitai. Yanzu duk sallah mun yi sallah ba muna yi wa Iran addu'a ba, ko ba ma yi? Duk abin da muke muna mata addu'a ba? Ha? Ina ruwanmu da zancen wani da yake cewa wai 'yan shi'a ne? Mu 'yan uwanmu ne. Kuma idan za su harba makaminsu ka kalli abin da suke yi, irin abin da muke yi. Akwai makamin da in za a harba sai an kira sunan sai da Fatima ake harba shi. Akwai wanda za a kira Sayyidina Ali. Ba haka muke ba? Don haka wanda yake kin mu yake kin su, sai mu shiga kuma zancen su. Don haka babu laifi in mutum zai je shi asa, amma don Allah kar ya ɗauko magana Shehu Tijjani kuma har yi tunani wai ma wai ba a san Shehu Tijjanin ba. Wani abin mamaki, ya wanda suka karar da rayuwarsu akan mutum ka ce ba san shi ba. Don haka Shehu Tijjani bai ɓoye wani abu ba a zuciyarsa. In yana yi, wallahi zai gaya wa ɗaya daga cikin waɗannan sahabban nasa, waɗanda su kuma za su rubuta su sanar da mu. Tunda ai maza ba ce, me aibi in ya ce yayi? To amma aibi ne yana yi ya ɓoye, aibi ne wannan, ɓoye abu aibi ne. Izan bai yadda da tafiyar ba kenan, ko ba haka ba? Yanzu idan da suna ɓoye abu, shi Ibrahim zai bayyana da ƙabdu? Ai ya san Shehu Tijjani bai yin ƙabdu, ko ba haka ba? Shehu Tijjani bai yin ƙabdu, amma kuma shi yake yi, kuma ya bayyanar, kuma ya zo ya jaddada. Don ka gane cewa su in suna yin abu ba sa ɓoyewa. Mahaifinsa ma Alhaji Abdullahi bai yin ƙablu, sadalu yake yi, sadalu yake yi. Don haka Allah ya taimake mu. To mu je karatu. Ba rigima tsakaninmu gaskiya, ba rigima tsakaninmu. Amma duk mutum da zai zagi sahabbai ko iyalan gidan annabi, mu ba ma tare da shi. Mu ba ma zagin sahabbai, ba ma zagin ahlul baiti. Wai wani dan izala yake cewa yan almajiran shi, idan suka zagan muku Abubakar, ku zagan musu Ali. Kaga ba hankali. To ina hankali anan? Kaga wannan nasu, wannan ba nasu ba ko? Mu kuma duka namu ne. Za ka ji ma shehinmu yana yaban su, Abubakar al'alil imam wa sayyidi Abu Hafsin al-Faruqu lidini kan nahad wa Usman zunnurain wa sinu sayyidi Abu Hasanin man hubbuhu dara yubtar.
سيدي أبو بكر الآل الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق إبي ومن صفا وعثمان ذو النورين والسنين قد أتى علي أبو السبطين، علي أبو السبطين، علي أبو السبطين كالليث مشرفا.
Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
وأخرج الترمذي.
To kaji ko za mu kai mu samu wani wuri sai mu tsaya. Imamu Tirmizi ya fidda hadisi.
أنه صلى الله عليه وسلم
Cewa shi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إني تارك فيكم
Ya ce ku sani cewa ni na bari a cikinku
ما إن تمسكتم به
waɗansu abubuwa guda biyu waɗanda idan kuka yi riko da su
لن تضلوا بعدي.
ba za ku bace ba bayana.
أحدهما أعظم من الآخر.
Na farkonsu ya fi ɗayan girma.
كتاب الله
Na farko shine littafin Allah.
حبل ممدود
Littafin Allah igiya ce a bar sakowa shimfiɗaɗɗiya minas sama'i daga sama zuwa ƙasa.
من السماء إلى الأرض.
Sannan jikokina iyalan gidana.
وعترتي أهل بيتي. ولن يفترقا حتى علي.
Ba za su taɓa rabuwa ba da iyalan gidana da Alkur'ani hatta yarida alayya da hauda, har sai sun gangaro tafkina na Alkausar.
الله أكبر. فانظروا كيف تخلفوني فيهما.
To ya ku jama'a, ku lura ta ina kuke saba mini a cikinsu.
سبحان الله.
Allah ya kiyaye.
آمين. وأخرج مسلم في صحيحه
Imam Muslim ya fitar a cikin ingantaccen littafinsa daga Zaidu dan Arkam Allah ya kara mar yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinmu yana huɗu ba sai ya gode wa Allah ya yi masa kirari.
عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال قام فينا رسول الله وسلم خطيبا فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أيها الناس إنما أنا بشر مثلكم.
Sannan ya ce ya ku jama'ar mutane Kadai dai ku sani cewa ni mutum ne kwatankwacin ku, amma ana min wahayi fa. Yawwa.
يوشك أن يأتيني رسول ربي عز وجل.
Ya kusata a ce manzan Ubangiji na ya zo mini nan kusa.
فأجيبه.
Ni kuma in amsa masa, wato Azra'ilu.
وإني تارك فيكم الثقلين.
Ku sani cewa ni na bari a cikin ku nauyaya guda biyu.
أولهما كتاب الله عز وجل
Na farkonsu shine littafin Allah mai girma da ɗaukaka.
فيه الهدى والنور.
Akwai shiriya da haske a ciki.
فتمسكوا بكتاب الله عز وجل
Ku yi riko da littafin Allah mai girma da ɗaukaka.
وخذوا به.
Kuma ku yi riko da shi.
وحث
Annabi ya zabarar kuma ya kwaɗaitar a cikinsa.
ورغب فيه. ثم قال صلى الله عليه وسلم وأهل بيتي
Sannan ya ce, kuma da iyalan gidana.
أذكركم الله عز وجل في أهل بيتي.
Ina tunatar da ku Allah, ku ji tsoron Allah a cikin iyalan gidana.
قالها ثلاث مرات.
Har sau uku yana faɗin haka.
وسمى صلى الله عليه وسلم القرآن وأهل بيته ثقلين.
Ku lura, annabi ya ambaci nauyaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidansa.
لأن الثقل
Domin cewa wato nauyi abu mai nauyi, duk abu mai tsada.
كل نفيس كل نفيس خطير
Duk wani abu mai tsada, khadirin mai girma Abin boyewa.
مصون. وهما كذلك.
To haka nan da Alkur'ani da iyalan gidan annabi diamond ne, ɓoye su ake.
إذ كل منهما معدن
Domin kowane ɗaya daga cikinsu wato baramu ne na ilimai da Allah yake ba bawa kyauta
معدن العلوم اللدنية والحكم العلمية
da kuma hikimomi na ilimi da hukunce-hukunce na shari'a.
والأحكام الشرعية. ولذا حث صلى الله عليه وسلم على الاقتداء
Saboda haka annabi ya kwaɗaitar a bisa yin koyi da kuma yin riko da su.
والتمسك بهما. وأخرج الديلمي
Imamu Dailami ya fitar da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara mar yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال غضب الله على من آذاني في عترتي.
Allah ya yi fushi ko kuma Allah ya yi fushi a bisa wanda ya cuce ni a cikin iyalan gidana.
سبحان الله. وصح أنه صلى الله عليه وسلم قال
Ya inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من أحب أن ينسأ
wanda yake so a jirkinta masa rayuwa
أن يؤخر في أجله
yawwa shine a jirkinta a cikin ajalinsa
وأن يمتع بما خوله الله تعالى
kuma a jiyar da shi daɗi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa da shi.
فليخلفني في عترتي خلافة حسنة.
To ya maye mini, ya zama khalifa na a cikin iyalan gidana maiwa kyakkyawa.
الله أكبر.
Ya dinga yi musu abin da ni ne zan musu, ya dinga yi musu.
الله أكبر. وأخرج الحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه
Hakim ya fitar daga Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda cewa shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أنه قال قال صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهلي من بعدي.
Wato mafifici a cikin ku shine mafifici ga iyalan gidana bayana.
وصح عنه صلى الله عليه وسلم
Kuma ya inganta cewa shi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shi ya ce:
أنه قال: إنما مثل أهل بيتي فيكم
kaɗai dai ku sani cewa kwatankwacin iyalan gidana a cikinku
كمثل سفينة نوح لركابها، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق.
kamar kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu ne. Wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu ya tsira, wanda ya juya baya ya ƙi hawa kuwa ya dilmiya.
ومثل أهل بيتي فيكم
Misalin iyalan gidana a cikinku
كمثل باب حطة في بني إسرائيل.
kamar misalin ƙofar tuba ce, ita ce babu hiddatin.
نعم.
Ƙofar tuba, an gane ko?
Na'am.
Fi bani Isra'ila.
نعم. من دخله
Wanda duk ya shiga wannan ƙofa an gafarta masa.
غفر له. وأخرج ابن سعد أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Ibn Sa'adin ya faɗa, Allah ƙara mar yadda, cewa shi ya ce:
أنا وأهل بيتي
ni da iyalan gidana
شجرة في الجنة
itaciya ce a cikin aljanna.
وأغصانها في الدنيا.
Kaga anan kwanaki can ba mun tare yara ƙanana muna musu kwatance ba akan wani abu da ya shafi manzo Allah? Ai kwatance sunansa. Muka ce sama kansa ne, ƙasa ƙafarsa ce. Sai wani ya ɗauka shirme ake, shi bai san wani karatu ba da za su girma a kan shi. Wani kuma ya ce an ci annabi itaciya. Kaji kuma shi kuma abin da annabi yake faɗi a nan, me ya ce? Ana wa ahlu baiti shajaratu
شجرة في الجنة أغصانها.
Wai an san idan an ce maka annabi itaciya, ka san itaciyar? Karanta Allahu nuru samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة
To kaji shajara ko?
يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
To kaji itaciyar. Matsalan mu shine in an ce itaciya sai mu ce kalli bishiyar mangwaron gidansu. Wallahi kuwa shine matsalan. Yanzu misali da aka ce magana hankaka, sai mu ce kalli wani tsuntsu. In ka ji su ba sun ce hankaka, albu'd was sawat shine hankaka, albu'd was sawat. In tsuntsaye za su tashi, za a yi gasar tashi ko gudu, da ya yunkura ƙarfin tashinsa zai tankwafar da su har sai ya ɓace hanyar ta yi duhu, ba su san ina ya dosa ba. Zancen banza. Ko kuma shi ne zai je ɗauko ƙwan wani tsuntsu ya hau ya zama nashi. Haka annabi wa Ikirma, Abu Jahil ya haife shi, ya hau kanshi sai zama musulmi. Ya ce wai an ce hankaka. Ai gana kana magana wani, ni ban ma taɓa ganin shi da ido na ba wata kila hankakan ba. Kai ka san wani hankaka. Ana maganan martabobi, kai kana je kana can wani kana to kai matsaya sai mu tsaya saboda bakin mu za su yi magana.
أنا وأهل بيتي شجرة في الجنة
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da iyalan gidana itaciya ce.
وأغصانها في الدنيا.
Kaji ko? A cikin aljanna itaciyar take, amma reshen itaciyar yana duniya.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Dan haka wanda iga dama ikama hanyar koma zuwa ga Ubangiji.
الله أكبر. وأخرج ابن أبي شيبة.
Ma'ana wai in kana son koma ga Ubangiji, kama iyalan gidana, za su kawo ka wurina, za mu sadar da kai zuwa ga Allah.
الله أكبر. وأخرج ابن أبي شيبة.
Ibn Abi Shayba ya fidda hadisi.
وأبو يعلى.
Da Abu Ya'la.
عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه.
Daga Salamata dan Akwa'i. Allah ya kara mar yadda.
قال قال رسول الله النجوم أمان
Ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taurari aminci ne ga ma'abota sama.
وأهل بيتي أمان لأمتي.
Iyalan gidana aminci ne ga al'umma na.
الله أكبر. وأخرج الإمام أحمد عن ابن عباس
Al-Imam Ahmad ya fidda hadisi daga Abdullahi dan Abbas.
رضي الله عنه في قوله تعالى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا.
Allah ya kara mai yadda a cikin faɗin ta'ala. Duk mutumin da ya aikata kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, za mu ninka masa kyawawa ninki 10.
الله أكبر. قال الحسنة
Ya faɗa. Ka san ma'anan kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya?
مودة آل محمد
Shine ƙaunar iyalan gidan Annabi Muhammadu
صلى الله عليه وسلم. وأخرج الإمام أحمد
Al-Imam Ahmad ya fidda hadisi.
والطبراني والحاكم عن ابن عباس رضي الله عنه أنه لما نزل قوله تعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى.
Da Tabarani. Da Hakimu. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda. Cewa shi lokacin da faɗin Allah subhanahu wataala ya sauka, Ya Rasulullahi, ka ce da su ba na neman sakayya gare ku na lada akan shiryar da ku da na yi, abinda nake so kai ku so iyalan gidana.
الله. قالوا يا رسول الله
Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, su wane ne makusantan nan naka ne?
من قرابتك هؤلاء؟ هؤلاء الذين وجبت علينا مودتهم.
Su wane ne waɗannan waɗanda aka wajabta mana ƙaunarsu?
قال صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah bai wata wata ba sai ya ce, Aliyu, Fadimatu, da Imamul Hassan da Imamul Hussein.
علي وفاطمة وابناهما الله أكبر.
Ala nabiyina alaihi salatu wassalam.
وأخرج الطبراني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله جعل ذرية كل نبي في صلبه.
Tabarani ya fidda hadisi. Cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya zuriya kowane annabi a cikin tsatsansa.
وإن الله جعل ذريتي في صلب علي بن أبي طالب.
Amma ni Allah ya sanya zuriyata a cikin tsatsan Sayyidina Ali dan Abi Talib.
الله أكبر.
Ai dama na gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da Aliyu haske ne. Tun daga Allah muka taho, da muka taho muka sauka cikin Adamu, daga Adamu muka yi Shisu, muna tare, daga Shisu muka yi Nuhu, daga Nuhu muka taho har Ibrahim, daga Ibrahim muka zo Ismail, daga nan muka zo Adnan, daga nan muka taho Hashimu, har muka zo Abdulmuttalib. Muna zuwa Abdulmuttalib sai muka yi bankwana, ni ne Abdullahi ya tafi Abu Talib.
نعم.
Sai muka bayyana a Hassan da Hussein. Ya rage naka in ana karatu irin wannan ko kar ka dinga ji da kunnan da masu yayyanke karatun nan suke ji.
نعم.
Shine sai matsala ya faru. Ka dinga ware bayanin.
نعم.
Ka dinga ware bayanin, ka dinga yanzu kaga an ce bishiya, wani ya tuna bishiyar mangwaron gidansu, ko wani ma darbejiya ya tuna. An ce hankaka, wani ya tuna wani tsuntsu.
سبحان الله.
An ce dutse, wani ya tuna ranji nan inda aka dora tanki. Kaga akwai matsala.
سبحان الله.
Yana da kyau ana magana kai da ake magana da kai, su wanda suke kallon ba da su ake ba, kai din da kai ake, sai ka dinga warewa kana gane me ake magana. Sama ba ɗaukaka ba ce?
صلى الله عليه
Sai aka ce to duk ɗaukaka kan annabi ya kere ta. Shi ne ake magana aiko. Aka ce gabas goshinsa. In aka ce gabas, ƙarshen gabas ina ɗan adam zai je? To kaga goshin annabi ke ƙeyarsa yamma. Sai muka ce ai baƙin ƙwayar idansa shine duhun dare, hasken ciki ketowa alfijir. Wai kuma sai a yi ta kallon abin, wani da an ce duhun dare sai ya fita ya leƙa waje. Kaga akwai matsala ai. Wani abu ne ake so mutane su gane, ka gane huwal kullu minhul kullu baɗinan wa zahiran ma lana fihi mashrab.
بطنا وظاهرا وبحر سواه ما لنا
Shi ne kawai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
وأخرج الإمام أحمد
Al-Imam Ahmad ya fidda hadisi.
والحاكم عن المسوري
Da Hakimu. Daga Miswari dan Makarama.
رضي الله عنه أن رسول الله قال فاطمة بضعة مني.
Allah ya kara mar yadda. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Baba'atun minni.
فاطمة بضعة مني.
Sai da Fadima tsokar jikina ce.
سبحان الله. يغضبني ما يغضبها.
Sai ba na gaya muku wani abu ba. Ba inda za ka je ka ji kamshi irin na sai da Fadima sai ka shiga aljanna wallahi. Wallahi babu.
Wallahi wato kamshin ta ko yana da ka shiga aljanna zaka ce iko Allah, na taba jin wannan kamshin a duniya, sai a ce ma Fatima ce. Saboda duk fulawoyin aljanna kamshin jikin sai da Fatima ce.
لا إله إلا الله.
Duk fulawoyin aljanna.
الله أكبر.
Hura adamiya. Annabi ya ce in kana so ka ga mata aljanna a duniya, kalli Fatima.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya kara mata yadda. To kaji ko ya ce Fadima tsokar jikina ce.
يغضبني ما يغضبها.
Duk abin da zai fusata ta nima yana fusata ni.
ويبسطني ما يبسطها.
Duk abin da zai faranta mata nima yana faranta ni.
وإن الأنساب تنقطع يوم القيامة
Ku sani cewa dangane baki ɗaya yana yankewa ranar tashin alkiyama.
غير نسبي وصهري.
Amma banda dangane na da kuma surkuntata.
الله أكبر. وأخرج أبو الخير القزويني عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما زوج عليا بفاطمة.
Abul Khair Qazwini ya fidda hadisi daga Anas dan Malik Allah ya kara mar yadda. A nan za mu tsaya.
نعم.
Kun gane ko?
نعم.
Daga daidai auren nan to za mu dakata.
نعم.
Ku saurara ku ji abinda annabi ya ce da aka yi auren.
نعم. نعم، صلى الله عليه وسلم.
Babban abu.
الله.
Kun san manya da yawa sun neme ta da aure fa. Wallahi kuwa sai na Abubakar Siddiq ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ji'tu ilayka khatiban Fatimata Zahra, na zo maka ina so ina neman auren sai da Fatimata Zahra. Sai annabi ya ce ta yi karama, baka gani ba, ta yi karama. A wata riwayan ma annabi daguwa ya kawai ya kalle shi sai ya sunkuyar da kai, ba a ƙara magana. Ya ce to za mu kuma, ya ce to a gaida iyali.
نعم، سبحان الله.
Sayyidina Umaru, sayyidina Bakar ya zugo ya ce kaji kaji kaji, watakila kai aka kai gaggawa ka ji kawai. Sai ya to ya Rasulullahi, ji'tu ilayka khatiban Fatimata Zahra. Sai annabi ya dago ya kalle shi, sai shi ma ya sunkuya, aka yi shiru, ya ce to za mu kuma, ya ce to a gaida iyali.
سبحان الله.
Dangin Sayyidina Ali suka ji suka ce ka gani ko, kai maza ba haka kawai yare ne ku tare ba, akwai abin da yake nufi. Ce to ai ni ba zan iya magana ba. Manya aka zo, manya suka aka ce ka je kai magana. Sayyidina Ali ya zo gaban annabi ya zauna. Annabi ya dago yana murmushi ya kalle shi, ya ce Aliyu yaya ne? Ya shiru. Yi magana mana. Ya shiru. Ya ce ya Rasulallah, ka san dai ni ban taɓa bauta wa gunki ba. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ya Rasulallah, ka san ƙaunarka ta buɗe min ido. Ce ƙwarai kuwa. Ya Rasulallah, ka san dai ni na ba da rayuwata fansa gare ka. Ce ƙwarai kuwa. Wai Aliyu me na biye biye ne? Yi magana man, yi magana Aliyu. Ya ce ya Rasulallah, ji'itu ilayka khatiban Fatima Zahra. Ya ce Jibrilu ne ya fita ka shigo, Allah ya daura muku aure.
سبحان الله، سبحان الله.
Irin waɗannan gidajen ne wani zai magana banza a kansu? ‘Ya'yanta ne fa. To bari ka ji da aka ɗaura auren abin da shugaba ya ce.
صلى الله عليه وسلم. لما زوج عليا فاطمة
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da Sayyidina Ali da Sayyida Fatima Zahra, Allah ya ƙara mata yadda,
رضي الله عنها، دعا لهما.
Annabi ya tara su zai musu addu'a.
فقال:
Kun ji abin da ya ce.
جمع الله شملكما.
Ina roƙon Allah ya haɗa kawunanku.
وأعز جدكما.
Kuma ina roƙon Allah ya girmama rabonku, abinda kuka samu na rabo Allah ya girmama su.
وبارك عليكما.
Kar ku manta jiya na gaya muku idan muna addu'a yan uwanmu ne suke cewa amin ko? Akwai waɗansu bayan Allah zaɓaɓɓu a cikin in suna addu'a su kuma mala'iku ne suke cewa amin.
الله أكبر.
Amma manzo Allah yana addu'a, ka san wanda yake cewa amin? Allahu.
Goga.
Wallahi mala shi zai biya buƙata kuma shi ke cewa amin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
In annabi yana addu'a Allah ne yake cewa amin. To sanda aka aurar da Sayyidina Ali da Sayyida Fatimatu Zahra alayhi salam, annabi yana cewa Allah ya haɗa kawunan ku, sai Allah ya ce amin. Allah ya girmama rabonku da za ku samu, sai Allah ya ce amin.
آمين.
Wa baraka alaikuma, Allah ya albarka a kanku, a cikin
وأخرج منكما كثيرا طيبا.
Allah ya fitar da zuriya tili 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 dewa masu tsarki a cikinku. To yanzu wannan addu'a da annabi Allah ya ce amin, kana tunani kiyayyen makiya da kashe ahlul baiti zai sa su kare?
Wani halitta.
Ka lura da abin da annabi ya ce, wa akhraja minkuma kathiran tayyiba.
الله أكبر. قال أنس.
Anas dan Malik ya ce,
فوالله لقد أخرج الله منهما الكثير الطيبة.
Na rantse da girman Allah, Allah ya fitar da tili dewa ‘ya'ya da jikoki daga cikinsu tsarkakan bayi.
Allah.
Kai malam, ina mai faɗi man nan ne?
أهلا وسهلا مرحبا، أهلا ببنت المجتبى، مرحبا بها ممن هذا، يا مرحبا بك فاطمة، أهلا وسهلا مرحبا.
أهلا ببنت المجتبى.
أهلا وسهلا مرحبا.
أهلا ببنت المجتبى.
أهلا وسهلا مرحبا.
أهلا ببنت المجتبى.
مرحبا بها ممن هبا، يا مرحبا بك فاطمة، هاكم أحبة فاطمة، نازما لمولد فاطمة، أم الأئمة فاطمة، يا مرحبا بك فاطمة. الله ليس المحبة ذكرها، بل المحبة ودها، كاف الكرامة ما لها، يا مرحبا بك فاطمة. الله كاها في أتيتك هرولا،
أنت الوسيلة كيف لا.
في أتيتك هرولا،
أنت الوسيلة كيف لا.
أم حسين بكربلاء،
يا مرحبا بك فاطمة.
أم حسين بكربلاء،
يا مرحبا بك فاطمة.
فالحب فيك
غنيمة،
فالحب
فيك غنيمة،
فالحب فيك
غنيمة،
فالحب فيك
غنيمة، فرع النبوة جنة،
أم سبيلك
جنة، يا مرحبا بك فاطمة.
في البسيطة مثلك،
ما نال آدم مالك، خير النساء أنا لك، يا مرحبا بك فاطمة.
Na
ke ce kaɗai tsokar nabi, ke ce kaɗai ruhin nabi, ke ce kaɗai sirrin nabi, ya marhaban biki ya Allah, ke ce kaɗai tsokar nabi, ke ce kaɗai ruhin nabi, ke ce kaɗai sirrin nabi, ya marhaban biki Fatima.
na Allah
na gaida yagon annabi, wace matar Ali ƙanin nabi, uwa ga jikokin nabi, ya marhaban biki
Na gaida
yagon annabi, matar Ali ƙanin nabi,
uwa ga jikokin nabi,
ya marhaban biki Fatima. Allah
na gaida yagon annabi,
ya ce matar Ali ƙanin nabi, kai uwa ga jikokin nabi, ya marhaban biki ya Allah, ranar kisa, kai annabi ne ya matso kusa, ya ce da zarar ina kisa, ya marhaban biki ba Allah, ta lulluɓe shi cikin kisa, wane Hassan Hussein suka zo kusa, har da Ali ya shige kisa, ya marhaban biki fa Allah, zara tana shiga kisa, sai Jibrilu ya zo kusa,
har na tuno Allah shi ma kawai ya shige kisa,
ya marhaban biki Fatima. Allah,
Allah da kansa ya jinjina Allah da kansa ya jinjina Allah da kansa ya
ɗaya, jinjin, jinjina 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 jinjina, Allah da kansa ya jinjina gare sa ƙarshen Allah, har ya batun girman suma,
Ya marhaban biki. Ya ce me? Ya ce fa komai dan su yayi, kai mai san su komai ya ban su ai, aljanna ta zama ta su ai. Ya marhaban biki. Allah mun gode Allah mai sama, aljanna ta zama ta muna. Mun gode Allah mai sama, aljanna ta zama ta muna. Mun gode Allah mai sama, aljanna ta zama ta muna. Domin muna san Fadima, ya marhaban biki Fadima. Allah ke ce kaɗai ya nana, ke ce kaɗai ya nana, ke ce kaɗai sai ya nana. Ya marhaban biki Abida Sajida Sayyada Fatima, Abida Sajida Sayyada Fatima, Abida Sajida Sayyada Fatima, Abida Sajida Sayyada Fatima, Abida Sajida Sayyada Fatima. Mai akwai shi yake ba mu ya sayyada, ga mu mun zo ana ba mu ya sayyada, nan fa ba mu sai samu ya sayyada. Ga uwa goma aikin mu ya sayyada, ita ɗai ce uwa ya ga nurin wara. Abida Sajida Sayyada Fatima, sannu mai shaga kukan ya sayyada, sayyada zara hasken mu ya sayyada, da mahaifin ki dube mu ya sayyada. Allah kai ki bar mu da halin ya sayyada, ga mu mun hau tudu samu zama garwaya, ko ina san ki zai kai mu ya sayyada. Aminci da ruhin mu ya sayyada, har jiki har zukatan mu ya sayyada. Ku kuke ba ya sayyada, mun mayar mu kayan ku mun kaddara. Hamida Sajida Sayyada Fatima Sayyada.
To alhamdulillah yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan zama namu. Abinda muke so yan uwa su sani, ƙaunar Ahlul Baiti ba ta janyo ƙin sahabbai. Ƙaunar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta janyo ƙin Ahlul Baiti. Mu a cikin harkar soyayya ba mu da wayo, kuma ba mu da hankali, kuma haka muke so mu tafi. A cikin harkar soyayya ba. Yanzu misali, kaga dai farkon fara karatu mun gaya muku cewa kimar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kimar musulunci tagwaye ne. To mu ba nan ba, irin tarbiyyar da aka yi mana da zikirori da salati, raƙumin annabi ma kima ne da shi a wurinmu. Mun je Nijar muna Agadas, na ga raƙuma sai hawaye ya barke. Sai wanda muke tare sai cewa lafiya? Ya matsa. Sai na ce wallahi raƙumin manzala ne. Ya ce ai ba wannan ba ne. So shi bai gane, bai wasan mai bai yake ba. Ya ce ai ba wannan ba ne. Na ce oho. Yake nan na rabu da shi kawai. To haka nan jaki in ka gani ka tuna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan rairayi, duk inda ka ga rairayi ka tuna rairayin Madina, in ka ga dutse ka tuna Uhudu.
To ya wanda yake irin wannan? Wai akwai wani mutumi na, shi ɗan izala ne, bawan Allah, ya ce na yadda da kai wallahi, duk abin da ka faɗa ina yadda, amma wai me yasa kuke girmama shehunan ku da yawa? Sai na ce masa training muke yi da su. Ya ce kamar ya? Na ce wallahi, na ce duk wanda ka gani a ɗariƙa da babba da ƙarami annabi ke hari. Saboda sun gaya mana famal hulu fi darain illa wisalu fa kullun siwa haza riyahun awasif fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi. Yace saboda haka shi muke hari. Waɗannan shehunan da kake gani muke cire hula in mun gansu, mu cire takalmi, muke musu hidima in mun ga 'ya'yansu. Na ce yanzu na ga Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, na cire hula, na cire takalmi. Kai me kake ji a zuciyarka in na ga annabi? Sai shuru. Na ce to kaga bambancin mu da ku kenan. Kaga mu yanzu akwai shehunan da idan mun gansu ba maganan wai mu gaisa da su ma, hular da ke kanmu mu cire, takalmin mu cire, mu gaishe su. Kai kuma ba ka da irin wannan. Kaga idan ran da kaga shugaba kenan zaka yi zaka ce salamu alaikum. Sai ya kyalkyace da dariya shi ma ya ce a ba a ba a karkula. Ya ce a to ku ba ku da wani wanda ake girmama, ba ku yi training ba, ba ku yi training da kowa ba, kowa bai da kima, kowa bai da kima. Na ce to waɗannan masu kimar da kake gani muna yin training da su ne don ranar haɗuwa da shi. Saboda haka yan uwa mu kimanta abin da Allah ya bamu. Kar ka kuskura dan kana san Ahlul Baiti ka zagi sahabi. Ba ruwanka da wannan. In ma akwai, ka girmama Ahlul Baiti, ka girmama sahabbai, ka kimanta su. Sauran zantuttuka ina ruwanka da shi? Me amfanin ka zauna ma a dinga gaggaya maka wasu maganganu haka? Yanzu ka tsaya misali ka ce kai tarihin sahabban ma kai baka buƙata ka je, na Ahlul Baiti kawai kake so, me laifinka? Amma me na tone tone har a tono abin da Yahuda suka rubuta? Suna da rubuce rubuce ai. Yanzu misali aka zagi Sayyidina Abubakar a cikin addinin mu, aka zagi Umar, me ya rage? Ka kalle su fa, ka kalli abin da suka yi. Saboda haka don Allah mu gane yawan bincike-bincike da abu kaza bai dace ba ko abu kaza, ta abubuwan da ake wa hadisai yanzu. Wallahi za a wayi gari ko ba mu da komai ƙwaya ɗaya na addini, komai an rusa shi. Wannan hadisin bai inganta ba, wancan hadisin kaza, wancan hadisin. Hatta mu kanmu fa jama'an mu yanzu za ka faɗa abu sai wani da Allah a ina aka gani. Wai lokacin da muka fidda hadisin sallan juma'an ƙarshen Ramadan ne ko safar ne na wancan juma'an ƙarshen Ramadan ne, sai wani an bashi sai yake gaya ma wancan wai da Allah wai a ina aka gani. Na ce ku kwato takarda, zancen banza, mu za a gaya wani ina aka gani? Mu kawai abinmu muke yi, ba ruwanmu da inda aka gani. Falala ce kawai, in kana ka ga dama ka yi kawai, in ba ga dama ba ka bari. Kamar yanzu misali maganganun nan da ake ta yi na Ashura, ai za ka yi ta jin maganganu. Wasu ce wai cika ciki da ake yi ana yi ne don farin cikin shahadar Imamul Hussein. Ta yaya za a yi haka ma yiwu? Wanda suke yin wannan suna nan daban, ba za a rasa su ba. Amma yanzu Imamul Gazali da makamantansu, Abu Ɗalibul Makki, yanzu duka su ma saboda farin ciki abin da ya faru ne. Ban da su akwai malamanmu a nan, su ma suna yi. Abin da ya kamata ka sani, washin Ashura ta fara ne bayan shahadar Imam Hussein to koko tun kafin wannan ne? Tun kafin wannan ne? To waɗannan ayyukan tun kafin wannan ne. Wannan wani kes ne daban waɗanda su maƙiyan suka ƙirƙira suke yi, ba za a rasa ba, akwai suna yi, sun shigar da wani abu, amma innamal a'malu binniyat. Mutane su dinga lura, akwai rayuwar mutumin da in ka kalle ta kai ka san yanzu Jawharatul Kamali an ce wai an zagi annabi a ciki. Sai a dawo farko, ainul rahmati fa, ainul haqqi, dal'atul haqqi, ainul ma'arifi, sannan kuma sai a yi zagi.
Shine ko lokacin da ake ta zance wai akan hankaka ɗin nan, na ce da Allah dai a kira malaman da suke wannan surutan banzan kamun a fara magana hankaka. Me aka ce? Albarku kinaya ce ta haqiqatul muhammadiyya, tana da sunaye da yawa, ko ba haka muka ce ba? Al'anqa'u, alwarqa'u, al'uqabu, algurabu, addurratu, azzumradatu. Muka kawo waɗansu kuraman baƙaƙe, duk waɗancan ba magana su ba sai hankaka. Ina waɗancan sunayen? Ko su ba baka gane su ba, sai ka datsi inda kake so ka sa ƙiyayyarka. A ambato abubuwa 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 masu girma, duk baka kalle su ba sai gurabu. Ma'anan gurabu daga baƙo ne, wanda zai zo ya zauna da ku ya tafi ba ku gane shi ba. Shine annabi. Ya zo duniya, ya rayu, ya koma, har yau ba wanda ya san shi. Shine zai ce gurabu. Wani kuma sai ce wani tsuntsu, wani tsuntsu ne tsinanne. Ba haka suke cewa ba? Ya za a sifanta annabi da wani abu? Wai ɗan adam ba a ce mai bujimi? Ka san bujimi kuwa? Da san da aka ce mai bujimi, ka je ka ɗauko wani ƙatansa ka ce karɓa kalla wannan ne fa kai. Shi wanda ya ce bujimin ba da saniyar yake ba, kai da ka nuna saniyar ka ce shi, kai ka zage shi. Wallahi kai ka zage shi. Dan toron giwa, ka ji ko? Ba a ce mai zaki? Yanzu Allah ya kamata a sifanta shi da wani abu, amma ce masalu nurihi kamishkat. Allah da kanshi ba, ba ma annabi wanda yake laysa kamislihi shay, ya ce masalu nurihi kamishkatin, wai dan a gane. Dan haka mutane su kwantar da hankalinsu, duk wanda yake da wani jagora to ya ƙoƙari ko dai a rubuta tarihin wannan jagoran a dinga faɗi, domin mu yanzu ƙasar Hausa an ɓata hatta al'adunmu, ba mu ma san al'adunmu ba, sana'o'inmu. Da muna yara nan akwai sana'o'in da muka san su, yanzu duk ba su. ‘Ya'yan Hausawa yanzu za ka ga mace Bahaushiya in ta magana, wallahi za ka ɗauka baka tafiya ce, ba kunya, ba imani, ba ladabi. An ɓata komai. Don haka manyanmu ma ana so a ɓata tarihinsu. Wanda ya ɗauko tarihinsu yana bayarwa, sai a dinga yayyanka, ana ɓaɓɓatawa, ana dariya, ana wawaitar da abu saboda a daina. Dan nan gaba kaɗan a shafa tarihinsu. To an ƙi a daina, wallahi an ƙi a daina. Ni ina so ma in samu wani lokaci ne mai kyau zan dinga ba da tarihin waliyai sahu-sahu. Ka san da ba rigirgi ba ne ke yi, Allah ya karɓe shi ko za mu mai mai, Allah za mu mai mai. Ai ka san mu muna so mu ga wato wasu jama'a sun ware suna in abu ya inganta, muna so mu ga wanda baya so sai a fara. Yanzu wasu za su yi kuɗi, irin masu daddatsan nan za su yi kuɗi da mu. Allah kuwa za wallahi za su yi kuɗi don za mun fara kenan. Wai mahaukaci ne yana tafiya, sai wani ce ba an cewa na mahaukaci ba ne? Sai ce mahaukaci ne mana. Sai ce to ya na ga ba sanda idan shi? Sai ya juya ya ce ka tuna mu. To mu ma ka tuna mana. Yanzu ne za a fara ba da tarihin waliyai sahu sahu sahu. Ai ka san da mun yi ko? Amma yadda muka yin ba ma yin bayani dalla dalla, sai dai mu ce akwai abdalu su kaza ne, akwai nuqaba'u su kaza ne, nujaba'u su kaza ne, akayaru su kaza ne, akwai mafatihul kunuzi ga irin. To yanzu za mu yi gwari gwari, dalla dalla, mu dawo da tarihi. Yanzu kaga da har karuwai sun san daraja annaba a yankinmu. Wallahi tallahi duk karuwai da mawaka da 'yan kama da 'yan gambara, ka bi waƙoƙin Hausa na da duk zaka ji suna yaban annabi. Amma yanzu malami ne fa akan mimbari yake faɗin maganganu akan haka. Almajirai yanzu kana zaune a gidanka zaka ji almajirai dan darajan Allah. A na kira wani almajiri ce kai wai me annabi ya maka? Sai ce wai yana cewa dan daraja annabi wani ya mai wa'azi. Na ce yana so ka mutu da yunwa ke. Na ce wallahi ka kwana a ƙofar gidan nan kana dan daraja Allah ba abin da zaka ci. Sai ya fita ya koma ya ce dan darajar manzo Allah. Na ce zo.
Kwanan kama ya tsufa, a bashi sabon kwano. Na ce kuma a ajiye masa abinci, duk sanda yake so ya zo ya karɓa abinci. Aka kawo riga, na ce ka gani ko yanzu kenan so ɗaya ka fara annabi ba ka dinga ci kenan. Na ce ka dinga ci kenan. To irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Haka waliyan nan ba a san a ambace su. Da ka faɗi darajar su sai a zo a wawaitar da mutane. Kaji wai wani wali ne wai taku ɗaya ya je wuri kaza. Amma yanzu ga Turawa sun fito da wani abu. Bature ko in ce Yahudawa sun ƙirƙiri wani abu, za su zo wuri ba wanda ya san sun zo. Wallahi gayi nan a ilmance suka yi abu. Riga ce ake sa sai a ɓace. Kuma da an faɗa za ka ji kai Turawa ne sun ci gaba. Amma an gaya maka wani ya shekara 20 yana azumi yana ibada ya samu wata karama daga Allah, ka ce ƙarya ne. Wai ya za a yi? Taku uku ba, taku uku. Amma da an ce ga wani jirgi yana zuwa daga America zuwa ƙasa kaza a cikin sakan kaza, sai ka ai ba mamaki. Wai abin da suka yi ba mamaki, amma abin da waliyai da sharifai suka yi akwai mamaki. Mutane an wawaitar da hankalinku ba ku gane ba. Saboda haka muna da manyan baƙi. Akwai sharifi jikan manzan Allah, shine Sharif Abdulaziz. Wannan sharifin mahaifinsa yana daga cikin waɗanda suka ba da abin mamaki a ƙasarmu, wanda har ƙasar Hausa ta naɗe wallahi ba za a manta shi ba. Duk inda ka je ka ce Sharu Gamban Yako, magana ta ƙare. Sharu Abdulmumin sahibu zikiri, magana ta ƙare. Waɗansu sharifai ne aka yi su haka ɗaiɗaiku, waɗanda ko wanda bai san sharifan ma in ya je su ya san su, dan sun yi abubuwan mamaki. Yanzu shi sahibu zikirin nan yana da wani abun mamaki. In yana zaune a nan ya gaji, yadda ake miƙe ƙafa ko in ya ga dama sai ya tokare da bangon. Shi ma wani abun mamaki ne ko? Shi ma wani abun mamaki. Yana markaz zikiri. Abubuwa da yawa ga suna haka nan. Shi Sharu Gamban Yako, in ana gaya maka irin karamomin shi, wallahi musamman a irin wannan zamani, to an faɗi karamar Shehu Tijjani ma baka gamsu ba, balle almajiransa. Don haka yan uwa, mu so ahlul baiti, mu so sharifai, mu so waliyai, mu so salihan bayi. Kar mu bige a zagin mutane,